ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، yau Talata 7 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 24 ga watan Fabrairu, shekara 2026, shekara ta miladiya. To, kamar yadda ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ruwaito cewa sayati ala ummati zaman, wani zamani zai zo akan wannan al'umma ta manzo Allah alaihi salatu wassalam, takthuru fihi alqurra, wato makarantar Qur'ani za su yawa, wa yaqallu fuqaha, masu fahimta fuqaha za su kaɗan, wa yuqbadu al-ilm, za a ɗauke ilimi, wa yakthuru al-harj. Qalu wa mal harj ya rasulullah, me harj ɗin nan zai yawaita ya manzo Allah? Su ya ce al-qatlu bainakum, ya ce kisa tsakaninku. To duk mai kula da al'amuran da ke faruwa yanzu a duniya zai san cewa wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙaƙa, domin musibar da ke tsakanin musulmai na jahilci da kuma kisa tsakaninsu. Allah ya gaya mana Qur'ani ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Babu wani abu da zai shafe ku na musiba sai abin da hannayenku suka aikata, kuma Allah yana yafe abubuwa da yawa. Saboda haka irin wannan zamani na azumi, wata mai albarka, wata mai alfarma, lokaci ne da za mu yi tadarruki zuwa ga Allah, mu istighfari, mu tuba daga abubuwan da muke yi, mu nemi Allah yafiya ko da Allah zai faranye mana wannan musiba da wannan al'umma take ciki. To cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a fikihu zai kusan bacewa. To shi ne muka ga ya kamata kafin mu fara tafsiri kuma a kawo wani babi na fikihu wanda za a ƙara tunatar da mutane game da shi. Muna nan har yanzu kan babin nawaqid al-wudu, abubuwan da suke warware alwala. Mun yi cewa alwala tana da kari da ke warware ta abubuwa guda biyar. Sannan kuma akwai sababin kari wanda an ce bacci da gushewar hankali da ridda da ko mutum yana shakkan shin yana da kari ko bai da kari, shakkan kawai ya ɓata mai alwala. Da haka nan shafa zakari da tafin hannu ko yatsu, haka nan da kuma shafa wani jinsi ya shafa wani jinsi, mace ko namiji su shafa juna. Wannan duk abubuwa sababba ne na karya alwala. To muwallafi ya ce wala yanqudul wudu, akwai abubuwa da yake ba sa warware alwala, ya kusan lissafo abubuwa guda tara da ba sa warware alwala. Tambayan yau, ka gaya mana abubuwa kamar yadda ya jero su muwallafi guda huɗu cikin tattaran nan da ba sa karya alwala. Wala yantaqidu alwudu, sai ya faɗa.
نعم. ولا ينتقد الوضوء بمس الدبر ولا قبل ولا بمس فرج صغيرة ولا قيء.
Masha Allah, tashi na to. To ko zaka ƙara nafila kawai mun ce sauran. Ka ƙarasa sauran mu je.
ولا قيء.
Wala qai'in. Aha.
ولا بأكل لحم الجزور.
Aha.
ولا حجامة.
Aha.
ولا فصد.
Aha. To, wato wayannan abubuwa ba sa warware alwala. Wanda ya shafa duburar shi baya warware alwala. Haka nan wanda ya shafa tsuntsaye ne ‘yan biyu baya warware alwala. Haka nan mace Ko namiji ma ya shafi farjin mace karama wadda yake ba a sha'awarta, ba ya warware alwala. Haka nan wanda ya amai, amai bai warware alwala. Wala bi akli lahmi jazur, haka nan naman raƙumi an yanka bai warware alwala. Wala hijama, haka nan yin ƙaho. Wala fasdin, haka nan yanka jijiya a fitar da jini. Wato yanzu an ɗibi jinin mutum kamar masu ba da jini, don ya ba da jini ba zai warware alwalar shi ba. Wala bi qahqahatin fi salah, haka nan wanda ya kalkace da dariya a cikin sallah bai bata mishi sallah, bai bata mishi alwala. Amma ai bai yi wannan ba, na mance na yi tambayar gobe ce wannan, ko da ke ba komai ai ya kare. Wala bi qahqaha, wanda ya kyalkashe da dariya bai bata mai sallah. Wala bi masu Ba bai bata mishi alwala, amma an ke cikin sallah.
Alwala ne.
Wala bi masu imra'atin farjaha, mace in ta shafi farjinta bai bata mata alwala, sabanin namijin ya shafi zakarin shi. Wa qila, amma aka ce in altafat fa alaiha alwudu, in ta yi wasa da farjin nata to wannan akwai alwala akan ce a wani magana. Wallahu a'lam, kuma Allah shi zai fi sani. Wayannan abubuwan nan da ba su ɓata alwala, wayansun su akwai bambancin mazhab. Shi yasa ya zo maka cewa a mazhab ɗin mutanen Madina wayannan abubuwa ba sa lalata, ba sa ɓata alwala. Shi yasa lissafo su domin kakka je ka karanta a wani wuri ka yi tsammani yana ɓata alwala. Allah ya shirya da mu. To wannan sura, suratul Anbiya, tana karantar da cewa dukkan annabawa aqidar su ɗaya, ita ce tauhidi. Bambanci kawai ake samu a shari'a, doka. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa Allah ya ba su hanyar su da kuma shari'ar su. Sannan kuma duk wani annabi da ka sani sai da aka jarabe shi ya shiga wahala, sai Allah ya zo da kulan shi ya tsirar da annabi da wanda suka bi su. Abinda sura ke koyarwa. A jiya muna magana kan Allah na nuna ma mutanen Quraysh. Allah ya ce afala yarawna anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Shin ba su ga yadda muke rage ƙasa ba, ard Quraysh, wato ƙasar Laraba, muna rarrage ta a hankali a hankali ana cin nasara. Tun abu yana nesa ga sha ya zo kusa. Wannan aya ce, kuma wannan hanya ne na samun galaba. To kun san Qur'ani cike yake da hikima. Sai kaga wanda ba musulmi ba suna amfani da hikimar da ke cikin Qur'ani, amma mu da muke karanta shi, muke kiyam da shi, muke tilawar shi, ba mu amfani da shi. Kamar yadda Allah ya nuna mana muhimmancin ƙarfe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin yin missiles, makami mai linzami. Gashi ba ma yi, sai wani suke yi da kuma shi suke yaƙin mu. To cewa kuma in ana yaƙi a hankali a hankali ake karɓan ƙasa har a samu nasara. Wato 1948, a wannan lokacin shugaban America Truman, ga abin da ya faɗa, nassin abin da ya faɗa, nassi. Ya ce, among the Jews, the Zionists particularly, who were against anything that has to be done if they couldn't have the whole Palestine, everything handed to them on a silver plate, so they wouldn't have to do anything. It couldn't be done. We had to take it in small doses. You can't move 5 or 6 million people out of a country and fill it up with 5 or 6 million more and expect both set of them to be pleased. 1948, lokacin da aka kafa Daular Isra'il. Shugaban Amerika ya ce, a cikin Yahudawa har dai waɗanda yake su ne Zionist masu cewa lalle sai an koma Palestine, wanda su duk wani abu da za a musu Amerika za ta musu, in dai ba za ta ba su ƙasar Palestine gaba ɗayanta ba, to kamar ba a yi musu komai ba. Shi ne ke ce ai ba za a iya yin haka ba, shi American president, ba za mu iya haka ba, ɗauki ƙasan gaba ɗaya mu ba ku. We had to take it in small doses. Amma za mu iya ɗaukan ƙasan Falastin a hankali a hankali, muna ɗauka a hankali a hankali a hankali a baku. Amma a ce rana ɗaya mu cire mutum miliyan 6 ko miliyan 5 mu fitar da su, sannan ko kuma mu zo da ku miliyan 5 ko 6 mu zawo da ku, ya zama cewa kowa ya yarda, ba zai yi ba. President na America tuntuni Falastin suke so, kuma America tuntuni ta yi niyyar za ta ba su Falastin ɗin, amma za ta ba su a hankali kaɗan kaɗan kaɗan. Farko da aka Isra'il ɗin tana kusan gaban teku 1945. Sai kuma aka zo aka yi West Bank, Difatul Garbiya da Jerusalem da Golan Heights suka ɗauke shi bayan yaƙi da aka yi 1967. Yanzu haka da yaƙin nan da aka yi na Gaza, har yanzu suna nan sun mamaye wuri, sun ce ba wanda zai dawo a cikin Palestine, a cikin Falastinawa, har suna neman masu kuɗin waje su kawo kuɗi a yi gine-gine, an ƙwace daga hannun Falastinawa a yanzu da muke magana. Kun ga a hankali a hankali suke cinye ƙasar. Yanzu da ake magana, akwai wani sanata Huckabee, shi ne ambasadan Amerika a ƙasar Isra'il. Ana hira da shi ɗan jarida, wani babban rikakken Kirista ɗan jarida yana hira da shi, cewa Bible ya ce ƙasan Isra'il daga kogin Nil zuwa Furat na ƙasan Iraq, nan ne ƙasan Isra'il, wanda ya kama da wani ɓangare na ƙasan Egypt da Sina da Syria da Al-Iraq da wani ɓangare na Saudi Arabia har kusan Madina. Sai wannan ambasadan America na Isra'il ya ce, "It will be fine if they, Israel, wato Israel, took it all." Ya ce babu wani laifi kuma ya yi daidai Isra'il ta ɗauki waɗannan ƙasa tsakanin Nil na cikin Misra har zuwa Iraq, Furat. Wannan ambasadan America yake faɗa wannan abu. Suna ɗiban ƙasan a hankali hankali, yanzu sun ga lokaci ya zo za su ƙwace wayannan ƙasashe. Shi yasa suka ga ƙasa ɗaya ce za ta hana su yin abun a cikin ruwan sanyi, amma sauran ƙasashen gaba ɗaya sun sallama. Wannan Gaza da aka ce za a sake gina ta ta zama garinsu, har da a cikin ƙasashen Larabawa da suka ba da miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi dala. To shi yasa suke son duk yadda za a yi a gama da ƙasar Iran. To suna da wata babban matsala, suna da wani babban rauni wanda musulmi da sun sani, da su ma za su iya taimakawa na ganin wannan abin bai faru ba.
Raunin shine shugaban Amerika shekaran jiya da kanshi yana magana maganan yaƙi da Iran, ya ce akwai wani jirgi B-52, shi ke riƙe da manyan bama-bamai manya-manya wanda har na nukiliya ma yana iya ɗauka. Wannan jirgin ba su iya ajiye shi a wani ƙasa a duniya sai Amerika. Kuma in ya taso, zai taso da jirage mayaka wanda za su buga kare shi. Sai ce wannan jirgin nan yana yin awa 37 kafin ya je Iran ya dawo, kuma wasu awa 37. Ya ce man da yake sha abun ba wasa ba ne. Man da yake sha abun ba wasa ba ne. Ya san in za su yi yaƙi da Iran, man da za su kashe Amerika na yaƙin nan ba ƙaramin mai ba ne. To kuma ita Iran tana wurin da za ta iya hana a ɗauki mai daga ƙasan Larabawa gaba ɗaya, za ta iya hana fitar da mai. Kamar yadda Sarki Faisal bin Abdulaziz, Allah mishi rahama, ya taɓa hana Turawa mai. Wannan dai ɗan Saudi Arabia ne. Duk wani ɗan Saudi Arabia bayan shi. Wannan mutumin duka duniyar musulmi kowa ya sallama mishi, mutumin Allah ne, mutumin kirki. Da ya ga abin da Amerika take yi wa Isra'il, ya ce ba za mu dinga ba ku mai ba kuma kuna cutanmu. Shine oil embargo 1973. Maganinsu shine datse hanyar mai, domin da man ne suke tafiyar da duka jiragen nan na yaƙi, da man nan ne suke tafiyar da su helicopters ɗinsu, jirgin ruwansu ne kaɗai wannan babba da ke ɗauka shine suke sa mai nukiliya yana tafiya da shi. Suna niyya su kai wa Iran hari don wannan niyyar su su ƙwace ƙasar nan. Shi yasa tsakar rana kawai Venezuela aka ƙirƙiro ƙarya aka liƙa musu, domin Amerika tana so ta ƙwace man Venezuela in Iran ta datse man Larabawa. Eh? Strait of Hormuz, Madiq Hormuz. To banda Venezuela kuma wata ƙasan wawaye bayi da suke da mai ita ce ƙasan wa? Nigeria. Saboda haka za a ƙirƙiro dalili na dole, muna zaune kawai a ƙirƙiro dalili na dole wanda za a shigo kuma, domin in Iran ta datse wancan, alal aƙal ga man Venezuela, ga man kuma wa? Nigeria. Kuma ina gaya muku, ban so in rantse ba, zan rantse ba, amma ina gaya muku duk wannan ta'addancin nan duk suke bayan shi. Suke bayan shi. Dama suna yin shi ne don mu ga kamar mun gaza, sai mu ce mu kuma mu zo da su su muna magani. Kun ga yadda suke amfani da wahayinmu suke yaƙin mu. Saboda haka muna cikin wata mai alfarma, watan addu'a, watan Qur'ani. Na farko dai mu kanmu mu bar zunubi. Duk wanda ya san yana yin wani laifi ga Allah ya bari. Mu yi istighfari. Sannan mu roki Allah ya kare mu. Ku rinka roƙon Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah, muna saka ka kare mu daga wayannan mutane. Kuma Allah ya haɗa kan musulmi. Mu bar bambance-bambance kan wayansu abubuwa da wayansu mutane suka shigo da shi cikin addini don su raba al'umma. Domin rarrabuwanmu nan ba wanda zai yi riba, babu shi.
Amma mu zo mu riƙe igiyar Allah gaba ɗaya. To in mun yi haka, mun samu fa'idan wannan wata, mun samu fa'idar kuma Allah ya nuna muna hasken cewa su waye maƙiyanmu da kuma yadda za mu ɓillo musu. Haɗin kai yana da muhimmanci a cikin wannan in muna so mu kare kanmu daga abubuwan da ake yi muna, wato makirci. To ba nan ba kawai, cewa mu musulmi muna sa Kirista gaba muna kashewa, wannan kowa ƙarya ne, gwamnati ta ƙaryata, masu hankali daga America har Congress sun ƙaryata, sun ce musibar da ta samu mutane a Najeriya ba ta bambantawa tsakanin addini, kuma wanda aka fi kashewa ma musulmi. Yawan sun faɗa haka. Amma duk da haka, bayan ƙiyayyarsu da son ƙwace ƙasar Falastin, abu na biyu da ke ajanda tasu shine ƙiyayya da musulunci. Ba su son musuluncin nan a doron ƙasa. Shi yasa yanzu sun laɓe kuma an kai rahoto daga majalisar su, an kai wa White House cewa ga report, lalle musulmi a Najeriya suna musguna wa Kirista, suna kashe Kirista. Saboda haka ga shawarar da suke ba shugaban ƙasa, abubuwan da zai yi cikinsu a soke shari'ar musulunci da kuma haddi na ridda da kuma ƙazafi. Ni tambaya na kawai da ku, za ku yadda a soke muku shari'ar musulunci don ku ji daɗin duniya? To dole ku haɗa kanku. Dole 'yan siyasa su haɗa kansu. Haka kawai ɗaya daga cikin 'yan siyasa suka ce wai yana cikin masu taimakawa 'yan ta'adda. Kaji. Wannan darasi ne. Dama Allah ya gaya muna, "Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ko? Ba yadda za su yarda da ku sai kun bi hanyarsu. Domin shi ɗan siyasan nan kowa ya sani, lokacin da aka fara maganar shari'a ba sa cikin na gaba-gaba wa'anda suke zafi-zafin a yi. Ko ba haka ba? Ba wani abu ba ne ko suna kula cewa fa wayannan mutanen ba za su yarda da ita ba. To gashi nan, duk yanda kai musu sanyi-sanyi, in sun tashi, to da kai za su haɗa. Saboda haka yanzu ya ko lokaci dukkan mu musulmi gaba ɗaya mu haɗa kanmu akan kalma ɗaya. Mu tsaya wannan addini jallayi. Akwai lokacin da muka je Ibadan, aka tara malamai na kudu, aka yi conference. Ni kaina na gaya musu, addini bai san ƙabilanci ba, addini bai san ɓangaranci ba, addini ba ruwan shi da bambancin launi ko yare ko wani abu. Inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka mu haɗa kanmu. Yanzu lokaci ya zo da za mu haɗa kanmu domin me? Maƙiyin waje da ya zo, ya zo da sunan zai kare haƙƙin Kirista, da sunan zai taimaka wa Kirista ya zo, ba wai zai zo ya taimaka wa 'yan Najeriya ba. Kashe mu da ake yi, da talaucinmu, da jahilcinmu, da komai bai dame shi ba. Ko ya dame shi? Da za a yi ba za mu haɗa kai ba. Sannan kuma za mu iya taimakawa in sun ga musulmi sun haɗa kansu, to ita ma gwamnati za ta ji ƙarfin gwiwa ta tsaya ta ce, to ai, ko kuka koya mana democracy, kuma ga mutanenmu abin da suke so, ba yadda za mu yi sai dai mu yi abin da suke so. Saboda haɗin kai yana da muhimmanci. Allah ya shirya da mu.
To yau Allah yake ci mana qul lahum, ya kai manzon Allah ka gaya musu kafirai. Mafita kan ƙasar ina? Kan ƙasar Iran. Na faɗa da na ce cikin addu'ar da muke neman Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kare mu daga dukkan fitinoni, kusa ƙasar Iran cikin addu'a. Na farko ku yi mata addu'a Allah ya inganta mata imani. Domin mun ga da imani kaɗai Allah ya taimaka wa mutanen Afghanistan fuqara da imani Allah ya taimaka musu. Amerika ta yi abin da za ta yi, ba abin da bata jefa ba na bom, amma ta kasa, ta kwashe kayanta ta gudu. To su ma mutanen Iran su inganta imaninsu inda suna son nasara. Na biyu, ku roƙi Allah ya ba su nasara kan waɗannan mutane. Kuma suna da rauni ƙwarai da gaske. Sannan na uku, mu roƙi Allah ya taimaki ƙasashen Larabawa su dawo da hankalinsu, su kuma su dawo wa'annan maƙiya da suka runguma su yi musu saki saki uku ba'ini. Shine gaskiyar abu. Mu roƙi Allah ya ba su iko, kuma Allah ya fitar musu da malaman da za su yi wa'azi. Allah ya shirya da mu. To Allah ya ce qul lahum, ya to manzo Allah ka gaya musu, inna ma unzirukum bil wahyi, ni fa ina muku gargaɗi da wahayi ne min Allah, daga Allah, la min qibla nafsi, ba daga wurina ba ne. Abubuwan da nake faɗa wahayi ne. Kamar yanzu bayanin nan da na muku, ta'awili ne, tafsiri ne na wahayi, cewa mutanen nan ba za su yarda da ku ba sai sun ga bayan ku, sai kun yarda addinin ku kun bi su. Ba ni nake faɗa ba, Allah ya faɗa. Wala yasma'u summu du'a idza bi tahqiq al-hamzatayn wa qari'a bi tahsil ath-thaniya bainahuma wa bain al-ya'i. Haka nan Allah ya ce wala yasma'u summu, wanda yake kurma ba zai ji kira ba, idza ma yunziru, lokacin da ake musu gargaɗi, ai hum li tarkihim al-amal bima sami'u, domin za su bar aiki da abin da suka ji min al-inzar, na gargaɗin da ake musu, kasum, kamar wanda yake kurma. Wato duk yadda kai ka kira su, ne bima sami'u min al-inzar kasum, wato wayanda suka kafirta in ka kira su ko me ka kira su, kamar yadda Allah ya ce wa in yara kullu ayatin la yu'minu biha, in sun ga dukkan ayoyi zaka nuna musu ba za su taɓa imani da kai ba. Sannan kuma Allah zai gaya mana wala in masathum
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
To inda wani huri na azaba ya shafe su, yani waqa khafifa, wani ɗan huri na azaba, wato ba azaba mai tsanani ba, wato ɗan huri na azaba, min azabi rabbika, daga azaban Ubangijinka, la yaqulanna litanbih, su me za su ce? Ya wailana, ya kai kanmu, halakuna, inna kunna zalimin, lalle mun kasance mu azalimai, bil ishrak, da yin shirki, wa takzibi Muhammad, da kuma karyata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato suna nan sane in azaba ta zo, sun san wannan azaba ta zo ne dan karyata manzo, dan kuma shirki da suka yi, kuma za su ce inna kunna zalimin, lalle mun kasance azzalimai. To mu gashi yanzu shekara kusan 16, 17 muna cikin tsanani, amma mun waiwaya mun ce inna kunna zalimi, mun waiwaya mun ce mun yi wa Allah laifi. To ya kuma muke son Allah ya faranye mu na wannan musiba? Mun zo da shari'a kuma mun batta. Har ake gaya mana it is a political shari'a, political, kuna yi ne don siyasa kawai, ba kuna yi ne don Allah, don addini ba.
ثم بين الله تعالى، ثم بين تعالى ما سيقع عند اتيان ما أنذروا به فقال. Yanzu Allah zai mana bayanin abin da zai faru lokacin da abin da ake musu gargaɗi ya zo bihi wa qala wa nad'u al-mawazin.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة لا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
To Allah ya ce wa nad'u al-mawazin al-qist, wato ran tashin kiyama, bayan duka rikicin nan an koma wurin Allah ran tashin kiyama, wa nad'u al-mawazin al-qist, sai mu saka ma'auni al-qist na adalci, zawatul adl, ma'auni mai gaskiya, ma'auni wanda bai rage abu bai karawa, yawmil qiyamati, wato ga ranar tashin kiyama, ai fihi, a cikin shi. Fala tuzlamu nafsun shay'an, wannan rini ba wata rai da za a zalunce ta wani abu, min naqsi hasana, duk wani aikin alheri da mutum yayi ba zai ga naqsi ba, aw ziyadati sayyi'a, ko a ƙara mishi wani laifi. Wa in kana al'amal, in kuma ya kasance amal mithqal zinata, wato nauyi mithqal nauyin habba, wato ƙwaya min khardalin, ƙwayan khardal ko mayya, wato shine mustard, dan ƙwayan abin nan, kamar yanzu me ya kama da shi ne ƙwayan mustard, kuma ya din ko fi kulli shay'in, wato kaman ataina biha, sai Allah ya zo da wannan aikin ko ya yake, aw bi mawzuniha, ko mai nauyinta. Wa kafa bina hasibin, kuma ya ishe mu kasance masu hisabi, yani muhsina, masu kidayen komai, fi kulli shay, komai kai. Shine Allah ya ce man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, haka nan kuma sharran yarahu. Wal gharad minhu, to me garadi, me yasa ake mana wannan bayani min tahdhir da tsoratar da mu? Fa innal muhasab idza kana fil ilm, wanda ake mai hisabi in ya kasance yana da ilimi, da haythu la yumkin an yashtabiha alayhi shay, in kana da ilimin kai da za a maka hisabi ba wani abu da za a samu kuskure ko wani shubha game da shi. Wa fil qudrati, kuma kana sanin cewa akwai ƙarfin, bi haythu la ya'jiz an shay, Allah ba zai iya gazawa yi maka wani abu ba. To fa haqiqun bil aql, ya kamata ya fi cancanta ga mai hankali an yakuna ala ashaddi khawfi minhu, ya fi tsananin tsoro daga Allah. Ka san Allah yana da ilimin, kana da ilimin cewa Allah ba yadda za a yi wani abu ya koye wa Allah na hasanat ɗinka ko sayyi'at ɗinka. Ka san kuma Allah na da ƙarfin cewa duk abin da yake kayi zai iya dawo da shi a gan shi. To ya fi kai mai hankali, ya fi kama, ya fi kafi cancanta ka zama cewa lalle abun tsoro ne, ka fi kowa tsoro. Wal mizan, to shi wannan ma'aunin fa ko scaling da ake sawa ana auna kaya, wahidun, ɗaya ne, skeli ɗaya ne, li jami'il a'mal, na dukkan ayyuka. Wa huwa jismun makhsus, wani jiki ne wanda ke bantacce, lahu lisani wa kaffatani wa amud. Al-lisan kamar harshe, wato shine abin da ke nuna inda hannun ya karkata. Wal kaffatani, yana da kuma tafi guda biyu, wal amud, da kuma ginshikin da yake yana tsaye akan shi, yake ɗauke da shi. Wa Mika'il, kuma mala'ika Mika'il, hafizuhu wa aminu alayhi, mala'ika Mika'il shi ke tsare wannan mizani ko wannan ma'aunin, kuma shi ne wanda aka amincewa ya yanka kula da shi. Wa yakunu al-wazn ba'da al-hisab, to wannan auna ayyukan da za a yi ma mutane sai bayan ƙare hisabi, sai kuma zuwa auna kayayyakin. San ƙare hisabi, an baka littafinka, an maka hisabi, sai a ce to kuma kayanka bari a zuwa auna su a gani. Wa man la yuhasab, wanda ba za a mai hisabi ba, la yuzan lahu, ba za a mai wazani ba. To iri biyu ne ba a wa hisabi. Akwai kafiran da dan kafircin su sun karyace da ayoyin Allah, kamar yadda Allah ya faɗa Kaf Ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Kafirai suka kafirta da ayoyin Allah, kuma Allah ya lalata ayyukansu gaba ɗaya da suka yi a duniya. Duk aikin da ya Allah zai ba za a ɗora musu kaya ba, abin ɗorawa don Allah ya lalata aikin, ba wazani. Sannan shi mumuni wanda za a ɗora wa kaya, za a aura mai kaya a kan scaling a ma'aunin, to shi ma kamar yadda Allah ya gaya mana, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. In wurin hisabi aka miƙa maka littafin ka ta hannun dama ungo, to insha Allah hisabin ka zai zama mai sauƙi. Amma wanda aka miƙa mishi littafin shi wa a zahiri ta bayan shi, to wannan ba ne ya tabbata gare shi. An ruwaito daga Aisha radiyallahu anha tace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man husiba yawm al-qiyamati udhib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka yi wa hisabi, aka buɗe littafi na farko sallah, a fara arkanul islam, a fara imani, a fara komai, in ana maka hisabi ana bin sallolinka a gani, azuminka a gani, sadakarka a gani, laifukanka a gani, ana ma hisabi. Yace man husiba, duk wanda aka mai hisabi yawmal qiyamati udhib, to lalle za a zaka shi. Fa qultu, Aisha sai tace alaysa qad qala Allah azza wa jalla, shin Allah bai ce ba fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, cewa za a yi mishi hisabi mai sauƙi? Fa qala laysa zaka alhisab, ba wannan ne hisabi ba, inna ma zaka al-ard, wannan gitta kawai, gitta mishi ayyuka ake yi. Man nuqisha al-hisab, duk wanda za a yi mai munaqasha, a yi bincike, a yi taftish, yawmal qiyamati uzib, za a mishi azaba. Duk wanda za a mishi wannan hisabi na digi-digi, abu a duba a gani me yayi wannan kawai tabbas. Kuma kun san cewa Allahu sari'ul hisab. In kaga an ce dakata, to akwai matsala. Istighfari bai aiki na wani lokaci, tuba baya aiki, amma yau yana aiki yau. Allah ya ba mu ikon tuba.
Amin.
Allah yake gaya muna fa Qur'ani, kalla lamma yaqdi ma amara. Nan da za a tada mutum sai Allah ce kalla, wannan mutumin bai aikata abin da aka umarce shi da shi ba. Aisha game da wannan aya, an Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Muslim ya rawaito, تقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سددوا وقاربوا وابشروا. سددوا، سددوا wato ku yi sati, wa qaribu kuma ku kusantar wato da ayyukanku, ba ka iya samu ba daidai, wa abshiru kuma ku yi bishara, fa innahu lan yadkhul aljannata ahadan amaluhu, ba wani mutum wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna. Qalu, suka ce wa annabi, wala anta ya rasulullah, hakai? Qala wala ana hanni illa an yatagammadani Allah minhu bi rahmatin, sai dai Allah zai lulluɓe ni daga gare shi wata rahama. Wa'lamu anna habba al'amal, kusani ba mafi son aikin da Allah ya fi so ila Allah, zuwa ga Allah, adwamuhu wa in qall, aikin da aka dawwama ana yi ko da kaɗan ne, ɗan kaɗan, amma ka dawwama kana yin shi, shine Allah ya fi so aiki. Sai Mujahid mai tafsiri yake cewa la yaqdi ahadun abadan kullu mafturid alayhi, ba yadda za a yi wani mutum a ce duk abin da aka tora mishi wajibi ya yi shi duka, bai yiwa, sai dai ka nemi rahama Allah. Kuma saddidu wa qaribu wa abshiru, saddidu wa qaribu wa abshiru, ku kusantar iyaka abin da wannan aya ce kan mu zama kamar ashabul baqara. An ce musu izbahu baqara, ku yanka baqara, sai suka dinga tambayan wani irin baqara, wa ma launuha, Innal baqara tashaba alaina wa inna insha Allah la muhtadun. Abubuwa suna ta tambaya har ya zama suka kasa yi. An ce kai alwala, malaman farko sun ce ga yadda ake alwala, a'a, sai na je na yi bincike na tabbata haka ne, wurin haka ne suka gane akwai wai kuskure. An ce kai sallah, a'a, sai na yi bincike, sai na ga wai lalle annabi ya ce qaribu, ya ishe ka yanda suka yi. Kun ga zaka zo yara su ɓata shekarunsu duka suna maganar sallah, alwala, wai za su gyara wa salaf. Dan ka wani zaka tashi sai ka wani ta'jin, sai ka wani kaza, sai ka wasu abubuwa wayannan duk ba su ne abubuwan hisabi ba. Abubuwan hisabi shine kuna muwalati a aduwullah, maƙiyana kun rungume su. An ce ku yi missile, kun yi missile. Wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku riƙe, ku haɗu, kun haɗu. Kun je kun kama shirme wanda ko hisabi ma in ka zo abu da wa ya'fu an kathir, Allah zai ce wuce. Amma suna ta suna musu a nahnu ala manhaj salaf, sai kai diki diki. Inda salafiyan ta fito mana yanzu kuma suna can rungume da wa kafirai. Ba rungume da kafirai kaɗai ba, duk malaman su masu hankali suna ina? Suna prison. Shi yasa rikicin da ake yi tsakanin ikhwan da salafiya yanzu shine malamai ya shagalta su. Da ka je wuri za a ce a haza ala manhaj ikhwan ko salafi. Me rikicin tsakanin su bai kamata a yi ba, da sun sa abin da suke yi. Sannan kuma yanzu kowa na ɗanɗana kuɗar shi daga abin da yake yi. Su malaman salafiya suna cewa mu gyara al'umma, mu gyara musu aƙida, mu nuna musu yadda ake sallah, amma shugabanci da siyasa ba ruwanmu da ita. Kar ku sa baki a siyasa, ba ruwanmu da ita. Da'atu waliyul amr. Annabi bai ce inna maqa'atu bil ma'ruf. Su kuma ikhwan su ce to kun ga fa jama'a sun karkace, jahilci yayi yawa, ba mu iya gyara su sai muna da siyasa, muna da ƙarfi, muna da mulki, sannan za mu iya gyara mutane. Saboda haka ikhwan su kuma ba ruwansu su yi magana, su ga mutane na shirki, su ga mutane na bid'a, ba ruwansu. Su dai kawai mu haɗa kanmu mu samu mulki don mu gyara mutane. Su kuma wayancan mu gyara mutane don su in sun gyaru shugabanni za su gyaru ko? Me yasa ba za a yi biyun ba gaba ɗaya? A gyara mutanen kuma a gyara me? Siyasa. To yanzu gashi can malaman salafiya da suke cewa ba ruwanmu da siyasa, ba ruwansu, yanzu siyasa ta zo ta kama su, ta kukkulle su, har yanzu duk ɓarnar da suka gani ba za su yi cewa uffan ba. Ga suna kukkulle. Da'awarsu ta ci su. An ce tsuntsun dai me? Shi ruwa kan da. Su kuma ikhwan sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, an yi zaɓe kuma sun ci. Sun ci. Da suka ci, sai aka yi musu takunkumin arzikin ƙasa. Talauci ya zo, wuta ta tsinke, komai ya tsada. Domin laraban da ke taimaka musu wasu suka ce ba taimako yanzu. Shikenan mutane suka fara musu bore. Sai sojoji suka zo suka ƙwace mulki. Da suka ƙwace mulki, ba mutanen da suka fito suka ce uffan. Domin baka yi ma mutane tarbiyyan yin hankuri da wahala ba, baka yi ma mutane imanin da za su daure ba kan suna manhaj. Kawai sauƙi suke so, ko da daga shaiɗan ne ya zo ba ruwansu. Ba ku tarbiyyar mutane, balle ku ƙara musu ƙarfin zuciya ko? Kun ga manhajinsu ya sa gashi nan yanzu an biya kakkama su da wanda aka kulle da wanda aka kashe. Ashe dole a yi manhaj guda biyu. Dole a yi manhaj guda biyu, a gyara mutane kamar yadda salafiya ta ce, sannan kuma a gyara siyasa kamar yadda ikhwan ya ce.
Sai mun haɗa biyun sannan za mu iya samu a natija. Su 'yan Shi'a sun iya haɗa siyasar su da addini, sai dai matsalar su gurɓacewar addinin su da aƙida. Domin wanda ya ce ko da da zuciyar shi ba da baki ba da tuƙiya a zuciyar shi zai ga cewa irin wayannan mutane waliyan Allah, Abubakar, Aisha, Umar da Usman, zai ƙiyayya da su ko ƙiyayya da su a zuciya, ba yadda za ka ci a duniyar nan, ba yadda za ka ci nasara. Saboda haka muna fata mu dawo da hankalinmu, mu san abin da ya kamata mu yi. To su salihai fa, mun ce akwai kafirin da ba za a yi hisabi ba saboda haka ba ma'auni. Ga ko su mumunai kuma ba za a musu hisabi ba, kuma ba za a nemi a yi musu ma'auni ba, za su shiga aljanna kawai, zo ku wuce kawai. Allah ya samu cikin su. Amma shiga da wahala. Annabi Abbas, wannan Bukhari ya rawaito shi, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala uridat alayya al-umam. Manzo Allah ta ne zai ce an gitta mun al'ummomi, wato ya ga ru'ya. Fara'aytu an-nabi wa ma'ahu ruhai, na ga wani annabi ya zo da ruhai, mutane ba su kai 10 ba, ‘yan kaɗan mutane. Wan nabi wa ma'ahu rajul wa rajulan, wani annabi ya zo da mutum ɗaya, wani annabi ya zo da mutum biyu, wai su ne kawai fa mumune a cikin al'ummar shi. Wan nabi laysa ma'ahu ahadun, ga wani annabi ya dawo shi kaɗai, mutanen shi duk kafirai. Yace idh rufi'a ilayya sawadul azim, sai kuma aka daga mun na ga wani duhun bakin mutane, wato yawan su mai girma. Fa zanantu annahum ummati, sai tsammani ko al'umma ta ce. Fa qila li, saka ce hadha Musa wa qaumuhu, wannan Musa ne da mutanen shi. Walakin zur ila al-ufuq, amma ka duba wancan ɓangare sarari. Fa nazartu, sai na duba, fa idza sawadun azim, sai na ga bakin mutane, duhun mutane mai girma. Fa qila li unzur ila al-ufuq al-akhar, ka duba kuma nan ɓangaren nan sararin nan. Na duba, fa idza sawadun azim, na ga kuma wani bakin duhun mutane mai girma. Fa qila li hadhihi ummatuka, wannan ce umma. To mun fi yawa ran tashin kiyama, al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fi yawa. Wa ma'ahum, sai annabi ya ce tare da wannan mutanen nan duhun nan guda biyu daga gani nan da nan, 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba kuma ba azaba. Thumma nahada fa dakhala manzila, sai annabi ya tashi daga faɗan wannan, sai tashi shiga gida. Fa khada an-nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna aljanna bighairi hisab wala azab. Saboda sabon da suka ji wannan, kowa ya ce to su waye wa'annan 70,000 za su shiga aljanna ba hisab? Suna kutsawa cikin magana. Fa qala ba'du, wasu ce fa la'allahum alladhina sahabu rasulullah, to kila mu da muka yi, wato muka bi shi. Wa qala ba'duhum, wasu suka ce fa la'alla alladhina wulidu fil islam, a wasu suka ce a wanda aka haifa cikin musulunci ne, domin me wa'annan walam yushriku billahi, ba su taɓa Allah shirki ba, la yastarqun, ba sa yin tofi, wala yatatayyaruna, kuma ba sa canfi, ba su canfa wani abu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, akan ubangijin suke dogara. Fa qala Ukasha bin Mihsan, akwai sahabi Ukasha bin Mihsan. Wannan sahabin nan babu wani jihadi da ba a yi da shi ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin Abubakar Siddiq yana khalifa, shekara 11 bayan hijira, ya yi shahada lokacin da suke yaƙin Musailamatul Kazzab. A nan ya shahada, ya samu shi shahidi. Sai ya tashi ya ce udullah an yaj'alani minhum. Ya annabi, kai wa Allah addu'a ya sa ni cikin wayannan da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Fa qala anta minhum, kai kana cikin su. Thumma qama rajulun akhar, wani ya tashi shi kuma, fa qala udullah yaj'alani minhum, ka roki Allah ya sa ni ɗaya daga cikin su. Fa qala sabaqaka biha Ukasha.
Ukasha ya riga ka wannan addu'a. Yanzu ba da addu'a ba, sai dai da aiki. Ka inganta imaninka. La yarquna wa la yastarquna wa la yatatayyarun. Akwai Bukhari ya ƙara ya ce wa hum la yastarquna, ba sa yin neman a musu ruqya, wa la yatatayyaruna, ba sa canfi, wa la yaktawuna, ba sa yin laslas ne ko lalas lalas, yani wuta a sa ana sakiya. Wa ala rabbihim yatawakkalun, akan ubangijin su ke dogara. Wannan imanin su, tauhidin su ya kai da in sun zo kawai ƙofa suka buɗe. Kun ga da imani da tauhidi shine miftah, mabudin aljanna. Ayyukanka kuma shine matsayinka a aljanna. Shi yasa in an maka hisabi, ka ci hisabi, shi ma haka za a bubuɗe kawai. Ingo tafi, ingo tafi. In an maka hisabin nan, to sai ka je a auna aikinka, domin aikin kan nan shine zaka gani ne matsayinka aljanna. Muna roƙon Allah, ba abin da ya buwayi Allah ya samu cikin wanda za su shiga aljanna da gairi hisab. Domin mai al'arab suke cewa laysa lirraqam mafhum. Dan an ce 70,000, ba wai kenan banda su ba ko wasu ba za su shiga ba. Domin rahama Allah faɗi gare ta. Insha Allah muna fata ma su wuce haka, kuma muna fata dukan mu mu shiga. Allah ya taimake mu. To ina yake? Akwai makaranta to ya tsaya. Okay, akwai makarantar Nasfat.
Nasfat ne.
Eh?
A Nasfat.
Oh, ita Nasfat din ne ko? Oh, Al-Arib School, Kaduna Islamiyya Award of Excellence presented to Dr. Muhammad Suleiman Adam, Grand Patron of Islamic Scholarship and Da'awa. Ra'ayul Ilm wa Da'awa al-Islamiyya. Gashi sun baka kyauta. Allah ya saka musu da alheri, kai kuma Allah ya saka maka da alheri da aikin da kake na da'awa. Alhamdulillah. Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Na. Ya ce ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sa maka littafin a dama.
Ya amin, alhamdulillah.
Suna ba da shawara ba a jin karanta tambaya ko a karanta tambaya kafin
A bari ya kare ko? Ai wannan.
Suna complain ba a ji.
A ya ka rage ka kai shikenan. Karanta ayoyin da hadisin kawai. Ayoyin na ayoyin, in dai ayoyin da hadisin shikenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hannde nasiha ko mbiyata ɗum waɗi yonki ɗum ɗiɗa. وقال سبحانه في بيان صفة هذه الجريمة, sey o neldi dow mangu e aybi ɗum watta e yonki ɗiɗa. من أجل ذلك belɗum katabna, sey min mbindi على بني إسرائيل, dow Bani Isra'il, أنه من قتل نفسا بغير نفس, ko moye wari yonki haa dow ko wari lutti yonki, أو فساد, ko o laati o wallati haa ɓaawo leydi, فكأنما قتل الناس جميعا, rokkay mo hay bano wari ummaatoore fuu.
Abubakar.
Sey o wi kamɓe ay تحملوا هذا التشبيه العظيم. كأنما قتل الناس جميعا, o wi bano neɗɗo wari ummaatoore Annabi Muhammad fuu. Shin a wari gooto ɓe lattini yiite, toye kuma a wari ummaatoore. Sey Allah wi ko فمن يقتل مؤمنا متعمدا, ko moye wari goɗɗo nuɗɗinɗo naa dow farkere, فجزاؤه جهنم, nyande jaango mi yoɓay mo yiite jahannama. خالدا, o duumoto, فيها, nder mayri, وغضب الله عليه, seniiɗo النبي صلى الله عليه وسلم كما كان في صحيح البخاري وصحيح مسلم: لا يزال المؤمن no ɓerɗo sultata fi qut'atin min dinihi, imo ɗon nder diina maako, ma lam yusib daman haraman. To dey o rufaay ƴiiƴam ɗam harmini e rufa. To neɗɗo waraay goɗɗo, to imo ɗo nder diina maako, amma ko toye wari goɗɗo, naa dow farke, to fu kuuje ɗo o hisay o natti yiite. Kuma Ceniiɗo monnanii mo, kuma laanii mo, kuma o duumoto nder ɓiɗɗo laamuki nder ɓiɗɗo yiite ɗo yiite. Ɗo mi nodda Fulɓe meeɗen jogiiɓe locci wonɓe nder ladde, ɓe ɗon ngara ɓe ɓila amin ɓe mbara ɓe, to ɓe nani ba ko Allah Laamiiɗo wi'i nder deftere muuɗum. Ɗo on ko moye a fota hakkiilo muuɗum, natta nder hakkiilo muuɗum, wara toba ge Ceniiɗo fuu ko ngaɗɗa ta tuubi Ceniiɗo yaafanoma. Amma ta wi'i ay aybe maaɗa fuu dey yaafanoma, to ta maayi a natti yiite a wurtataako Ceniiɗo, to mi laroto sey to Ceniiɗo yaari e jaako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ga wani bawan Allah ya ba da naira 50,000 a ba marayu, Allah ya saka mishi da alheri.
Ya kawo shi ma ya kawo mana guda 100 da kusan 11, sannan an sanya su a cikin wuraren ajiyarsu, sannan za mu sanya waɗansu a cikin can. Don Allah, an bubbuga stamp a jiki. Wayannan Ƙur'anai waƙafi ne, mutum ya karanta ya dawo da shi wurin ajiye, kada mutum ya tafi da shi. Kwanaki mun sa Ƙur'anai kusan 100, amma kafin ka ce kwabo an wawashe su. To ya kamata mutum ya san waƙafi ba a fita da shi. In ka karanta ka dawo ka ajiye, in ka karanta ka dawo ka ajiye. Muna roƙon Allah mutum sarki ya sanya sa. Saboda haka kayan masallaci da kuke gani waɗannan da ake saka duka waƙafi ne. So don Allah idan mutum ya aka kawo waƙafi, kar mutum ya ɗauka ya amfani da shi a personal, ka dai karanta ka dawo ka ajiye shi. Amma kamar wanda ake kawo a ce in mutum ya amsa tambaya za a ba shi da ɗan kuɗaɗe da ake ba, kaga wannan ai an baka an mallaka maka. Saboda haka sai a ƙara dagewa. Sannan akwai ɗan uwa a Rikasi wanda mun sani yana ta fama da rashin lafiya, shi ma mu sa shi a cikin addu'a. Akwai kuma mutane da dama waɗanda suka roƙi a addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya, Allah ya biya musu buƙatunsu. Akwai tambayoyi da aka rubuto, duk tambayar da muka ga cewa ba ta da wani tambaya ce wanda yake ko ɗan firamare ma ya san ta da sauransu, ko kuma tambayar za ta iya kawo hayaniya, to za mu ajiye ta, ba za mu karanta ta ba. Saboda haka mutane su kula, ka yi tambayar da za a amfana, ba tambayar da za ta iya kawo fitina ba. Muna roƙon Allah ya dace da mu. Sallu ala nabiyil karim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai ƴan uwanmu wanda suke ake ta kakkashe su a ƙasashen Inyamurai, ba gaira ba dalili, suna rubutawa suna cewa "Aboki must go, aboki must go." Muna gani a bidiyo ana bin mutum ana kwaɗe shi ana dukan su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare mana su, kuma muna kira da hukuma ta sa ido ta kuma hana wannan abin, dan kar abin ya zama ya fantsama har ta zo ta kasa magance shi. Ɗan Najeriya duk inda yake ya cancanci ya zauna a Najeriya. Saboda haka ba dalilin za a bi waɗansu ƙabilu ana doke su ana kashe su. Muna roƙon Allah ya kare mu, ya kare Najeriya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.